'Yan bindiga ɗauke da makamai sun kai hari a garin Dabai da ke ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar Katsina. 'Yan bindigar sun kai harin ta'addanci ne a daren ranar Asabar 27 ga watan Satumba a shekara ta 2025. Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bakori da Ɗanja, Honorable Abdullahi Balarabe Dabai, ya tabbatar da kai harin a shafinsa na Facebook. Sannan garin Daban nan dai ne mahaifar ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bakori da Ɗanja da kuma ɗan majalisar dokokin jihar Katsina mai wakiltar Ɗanja, Shamsuddin Abubakar Ciroma. Miyagun 'yan bindigan waɗanda suka shigo cikin garin da misalin ƙarfe 12 na dare sun yi awon gaba da wasu mutane. Haka zalika 'yan bindigan sun harbi wasu mutane, ciki har da kwamandan rundunar Siwach na ƙaramar hukumar Ɗanja a yayin harin. Jami'an tsaro na 'yan sanda da na Siwach da na CJTF sun yi musayar wuta da 'yan bindigan a yayin da harin da suka kawo. Sannan haka zalika jami'an tsaro sun samu nasarar kuɓutar da dukkanin mutanen da 'yan bindiga suka ɗauke domin tafiya da su. Sannan jami'an tsaron sun kuma samu nasarar kashe ɗan bindiga guda ɗaya da cafke wani guda da ya tare da ƙwato mota da ɗaya a hannunsu. Sannan an garzaya da mutanen da suka samu raunuka zuwa asibiti domin ba su kulawar da ta dace. Wani mazaunin garin Dabai, Usman Sani, ya shaida cewa 'yan bindiga sun shiga unguwarsu a yayin harin. Sannan 'yan bindigan sun rabu gida biyu ne, wasu sun shigo unguwarmu inda suka ta harbe-harbe, sannan sun zo ne ɗaukar Alhaji Lawal Mai Taki, sun sare shi da wuƙa amma ba su yi nasarar tafiya da shi ba. Honorable Abdullahi Balarabe Dabai ya jajanta wa mutanen garin nasa bisa harin da 'yan bindiga suka kawo a daren ranar Asabar. Ɗan majalisar wakilan ya kuma yaba wa jami'an tsaro bisa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen fatattakar 'yan bindigar.